Jinjirin gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Intisar tafiyar ta take cikin nutsuwa, kwata-kwata bata ji takun sawun Imran ba, ballantana ta fahimci he is after her. Saboda shi yana tafiyarsa cikin sassafa da mazantaka irin na jaruman maza, sai dai yana komai cikin nutsuwa ne da baka isa yana tafiya ka ji takun sawunsa ba. Har ta iso gidan su Munari, ta saka hannu da niyyar bugawa, sai ƙofar ta dan buɗe. Shi yasa ta saka kanta kai tsaye ta shiga gidan. Imran shi ma a lokacin ya mara mata baya. Ira mai gadi ba shi a harabar gidan, ya kewaya. Hankalinta ya yi gaba, kawai ta ji an sha gabanta da sauri, cikin tsoro ta ja baya, jikinta ya fara rawa da ganin wanda ke gabanta. Ya kafe ta da idanuwansa yana more kallonta da dukkan zuciyarsa, sai a lokacin ya ji salamar da ya daɗe bai sami irinta ba. Wani nutsuwa da farin ciki suna ƙara kauraya a cikin ransa, wanda a da yake jinsa kamar yana yawo a saman gajimare. Duk a dalilin rashin ganin fuskar Intisar, wanda ya ƙara tabbatar mai da asiri Intisar ta yi mai, kuma yau sai ya tabbatar da koma ne sai ta haƙo shi duk inda ta binne shi. Intisar da gabanta ke faɗuwa saboda ganin Imran ta ja baya tana ƙara riƙe jakar hannunta da kyau, wuri-wuri take da ido tana neman hanyar gudu. Har ga Allah ba ta son ta haɗu da shi, gani take kamar yana mata kallon na riga na gama da ke. Imran ya lura da yadda take neman zurawa da gudu, da sauri ya ce, "Don't ever try it, ranki zai ɓaci in kika gudu ban yi magana da ke ba." Ya faɗa cikin cakuɗa fuska da kakkausan muryarsa. Miyau ta haɗiye da sauri kafin ta sadda kanta. "Ba guduwa zan yi ba, ina yini?" Ta faɗa tana kallon ƙasa, ta wani iri yake mata kamar ba nata ba. Karkace kai yana kallon ta cikin nazari kafin ta ji ya ce, "Ina kika binne asirin?" Da sauri ta ɗago tana kallon shi cikin mamakin kalamansa, ta ce, "Asiri kuma?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana zaro mai ido. Kai ya gaɗa mata kafin ya ce, "Eh, asirin da kika min wadda yasa nake son ganin fuskar ki ko da yaushe." Ya faɗa kai tsaye domin shi daman ɗan kai tsaye ne, baya ƙarya. Intisar ta saka hannunta guda a ƙirji ta dafe lokaci ɗaya tana faɗin, "Ni na yi maka asiri?" Ransa ne ya fara ɓaci, cikin cakuɗa fuska ya ce, "Eh, ke fa kina nufin zan miki ƙarya ne?" Intisar da tsoro ya kama ta, sai idanuwanta suka tara ƙwalla, take faɗin, "Wallahi, wallahi Allah ni ban yi maka asiri ba, ni ban taɓa sanin ma a ina ake asiri ba, ka yi haƙuri." Sai hawaye shar idanuwanta biyu lokaci ɗaya tana jan majina. Mamakin ta ya kama shi ganin daga magana sai kuka, ya kasa ce mata komai. Kanta na ƙasa ta shiga furta, "Ban yi maka komai ba, wallahi ban sani ba ne, ban sani ba." Ta faɗa cikin kuka har tana shan majina da shishiƙa. Sai jikinta yi sanyi ganin yadda take kuka, da sauri ya ce, "Ke daga magana sai kuka, kada wani ya fito ya ce ni na da keki." Jin haka ya sa ta fara share hawayenta tana ƙara jan majina kafin ta ɗago tana faɗin, "Ka yarda ban maka asiri ba, wallahi ban ma san ina ne ake asirin ba. In Umma ta ji wannan maganar gobe in na koma gida za ta min faɗa, ni kuma bana son faɗa." Tana kallon ƙwaya idanuwansa tana magana sai kuka kuma shar ta ƙara riƙe jakarta. Kinsa sai ya saki ya kasa ɗauke ido daga kanta. Haka kurum yau karo na farko ya ji bai kyauta ba da ya tare ta da wannan maganar, gashi ta yi kuka, ko daga ganin yanayin maganarta bata san komai ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Ba za ta ji ba, kuma ba za ta miki faɗa ba." Ya faɗa karo na farko cikin sigar lallashi. Jin haka yasa ta sauke numfashi tana faɗin, "Ka yarda da ni, ban yi maka komai ba." Ta faɗa tana kallon sa, kallon da ya ji sa cikin wani yanayi. Kai ya ɗan kauda kafin ya ce, "Eh, share hawayenki." Ya faɗa yana ƙoƙarin saisaita kansa domin yana jin kamar ya fara fita daga asalin Imran ɗinsa yana komawa kamar ba shi ba. Jin abin da ya faɗa ya sa ta yi saurin saka hannu ta share hawayenta, shi kuma yana ta kallonta tana ɗagowa. Suka haɗa ido, da sauri ta sadda kanta, kafafunta na rawa. A ransa kuwa ayyana shagwaɓar yarinya kawai yake, daga magana sai kuka, bai san dalili ba, kawai ya ji yana mata, "Gobe ina zaki?" Bata ɗago ba ta ce, "Gida, yau mun gama exam." Cikin wani yanayi ya ce, "Ina ne gidan naku?" Kanta na ƙasa still ta ce, "Kaduna." Tsam yayi yana kallonta, jin zuciyarsa na so ta ji rashin jin daɗin tafiyarta, bai san sadda bakinsa ya suɓuce ya furta, "In kin tafi sai yaushe zaki dawo?" Intisar ta ɗago cikin mamakinsa tana kallon shi, sai kuma ya haɗe rai yana tunanin me ke damunsa. Kai ta rausaya kafin ta ce, "Hutun sati 3 ne gare mu, so kila bai fi na ƙara one week ba kafin na dawo."
Har ta gama magana bai ce komai ba, idanuwansa na kallon gefe, yana tunanin yadda zai iya zama har na tsawon wata ɗaya kafin ta dawo. Cikin idanuwansa yake kallonta kafin ya ce, "Ki dawo a lokacin da kuka yi resuming, promise." Ya faɗa kai tsaye yana sakar mata duka idanuwansa waɗanda suka rikita ta ji ba za ta iya mai gaddama ba. Da sauri ta ce, "Tom." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya bata hanya ba tare da yayi magana ba. Kanta na ƙasa ta fara tafiya, shi kuma yana gefe ya harɗe duka hannuwansa a ƙirjinsa. Yana binta da kallo, yana ji kamar in ta tafi shi kenan, kamar ya hana ta tafiya. Sai dai kallonta na mantar da shi dukkan wani kuncin duniya. Kamar an ce ta waiwayo, tana juyowa suka haɗa ido. Da sauri ya ɗauke kansa, ita kuma sai ta murmusa kawai ta tura ƙofa da zai sada ta da falon gidan, tana jin ta cikin yanayin da take tsintar kanta in dai tana gaban Imran. Sai da ta shige kana ya sauke idanunsa ya koma kan mashin ɗinsa da ke fake a harabar gidan, ya haye samansa. Aljihun wandonsa ya saka hannu ya ɗauko kwalin Aspen da leta ya kunna ta ya shiga zuƙa. So yake ji baya tunanin Intisar, ballantana gilmawar fuskarta ko son ganinta. Sai dai ina, hayakin na shiga cikinsa kamar baya saka komai. Gaba ɗaya komai ya tsaya mai cak, mood ɗinsa ya sauya. Yana so ya yi tunanin karan kanshi amma ya kasa. Kowane daƙiƙa yana jin tsoron tafiyarta na tsawon kwanaki ba zai ga fuskarta ba. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka yana zaune yana busa hayaƙinsa ba, har sai da ya Yusuf ya dawo daga wajen aiki. Har magana ya yi mishi Imran ɗin ya cakuɗa fuska ya kau da kai. Ganin haka ya sa ya girgiza kai kawai ya rataye jakar briefcase ɗinsa ya nufi cikin gida. A ransa yana tunanin zai samu Abba da magana. Ya lura Imran abubuwansa ba sa raguwa, sai ma ƙaruwa da suke yi. A falon ya ci karo da Intisar. Munari ta rakota da ita da Anti Safiya, sai Abba da ke zaune. Sallama ta yi musu, Abba na ta saka mata albarka. Kallon ta yayi yana faɗin, "Mai sunanki na gaskiya?" Intisar na murmushi cikin ladabi ta ce, "Sunana Maryam, Abba, sunan kakata na ce wacce ta haifi daɗi na, shi yasa yake kira na da Inti har sunan ya bi ni." Abba ya kalle ta cikin dattakonsa yana faɗin, "Masha Allah, ai ni ma sunan mahaifiyata gare ki, daga yau kin tashi daga 'yata kin koma uwata, Allah ya yi miki albarka." Intisar bakinta har kunne ta ce, "Na zama maman daɗi da Abba kenan." Suminari na ta dariya ta gaida ya Yusuf, ya amsa yana kallon Safiya ya ce, "Naga kamar kuna sallama ne." Da sauri Munari ta ce, "Gobe za ta koma gida hutu ya Yusuf," ta faɗa cikin nuna rashin jin daɗinta. Kada kai yayi yana faɗin, "Ayya Munarin Abba zaki bari da kewa. Allah ya kiyaye, ki ce muna gaida kowa da kowa." Abba ma ya karɓe da cewa, "Ki ce ina gaida daɗin naki, in Allah ya nufa za mu haɗu." Intisar ta ce, "Zai ji Abba, ka manta baka ce a gaida Umma sarkin faɗa." Ta faɗa tana tura baki. Muna ta zungure ta tana faɗin, "Ke kuma sarkin shagwaba da laifi ko?" Dariya suka saka mata. Anti Safiya ta miƙa mata ledar hannunta ta ce ta kai ma Umma, turaruka ne da na ɗaki da humra. Intisar ta karɓa bakinta har kunne. Sallama suka yi, ta karɓi jakar hannun ya Yusuf suka nufi ɓangaren su. Ita ma daga nan ta yi ma Abba sallama, ya bi ta da Allah ya kiyaye hanya. Ana gab da kiran magariba ya sa ya tashi ya shiga ciki domin ya ɗauro alwala. Ita kuma Munari ta koma bedroom ɗinta ta ɗauko mayafinta. Ganin ba kowa a falon yasa Intisar ta fice zuwa harabar gidan ta jira ta, hannunta ɗauke da ledoji guda biyu. Ɗaya saƙon Anti Safiya ne, ɗaya kuma na Munari ne, kaya ta bata da hijabi bata taɓa sawa ba. Yusuf ya ɗinka mata, ita ma ta bama Intisar. In ta koma Kaduna ta gansu ta tuna da ita. Tana tsaye tana murmushi gefe ɗaya tana ayyana gobe iwar haka tana jikin dadinta tana zuba mai shagwaba. Kamar an ce ta waiga sai ta ci karo da Imran zaune kan mashin ɗinsa, karan sigara a hannunsa, idanuwansa suna limshe, yana busawa hayakin yana fita ta hanci da ta baki. Tsamtai tana kallonsa, tausayinsa ya kama ta ganin yanayinsa wanda ya sa bata san sadda ta taka zuwa gabansa. Ganin har ta tsaya bai lura da ita ba yasa ta san yayi nisa cikin yanayin da yake ciki. Kawai sai ta saka hannunta guda ɗaya ta zare karan sigarin da ke hannunsa daidai lokacin da ya ware idanuwansa a kanta. Dam gabansu ya buga a tare, suka ƙura ma juna ido cikin bugawar numfashi da muradi mai girma. Ita ce ta yi saurin janye idanuwanta saboda tana ji kamar ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukanta ba. Cikin sanyinta ta ce, "Ka manta na faɗa maka ita shan taba illa take ga lafiyar ɗan adam? Ko ka manta na taɓa faɗa maka shan taba bata dace da kai ba?" Har ta gama magana yana kallon ɗan bakinta, ko kiftawa baya yi. Bata ma ƙara kallonsa ba, ta saki tabar a ƙasa ta mutsake ta tana faɗin, "Ba zan barka da ita ba, ba ni na aljihunka, na san akwai wasu a ciki," ta faɗa cikin kamewa lokaci ɗaya tana miƙo mai zaratan hannayenta. Galala yake bin hannun nata da kallon mamakinta. Cikin dakiya ta ƙara faɗin, "Ba ni na aljihunka na ce, ka dai san na san ba wannan bace ita kaɗai ko?"
Dariya ma take bashi a cikin ransa, yana mamakin yau rana ta farko da mace ta tsaya gaban shi tana bashi umarni haka. Ya ji ba ma zai iya yi mata gaddama ba, ya saka hannu a aljihu ya ɗauko kwalin taba ya saka mata a hannun har da leta ɗin gaba ɗaya. Kwalin ta bi da kallo, nan da nan zuciyarta ta fara tashi, daman daurewa take. Da sauri ta buɗe leda hannunta ta watsa shi a ciki tana yamutsa fuska. Ta ce, kamar ita ce abincinka? Ban taɓa ganin ka baka shan taba ba sai sau ɗaya, please ka bari in ba so kake huhunka ya samu matsala ba. Ta faɗa tana kallon gefe domin tana so ya fahimci bakinta ya cika da miyau. Murmushi ya sakar mata sai da ta ɗago tana kallon shi cikin mamakinsa. Sakkowa ya yi daga mashin ɗin yana faɗin, ban ce miki dama zan daina sha ba. Intisar ta gyara bakinta ta ce, to yanzu ka yi min alƙawarin zaka daina shan taba. Kallon ta yi kafin ya ce, no, ba zan yi miki alƙawarin da ba zan cika ba, zan daina shan ta duk ranar da Allah ya ce na daina sha. Mamaki ya kama ta, ta kada ido tana kallon sa, ya ce, yes, ba na yi wa mutum alƙawarin da na san ba zan cika ba, kuma ba na son nima a yi min alƙawarin da ba za a cika min ba, kuma ni ba na ƙarya a gaban mutum saboda ya so ni, ina faɗin gaskiya ta ne gaban kowaye, Allah ne kaɗai nake jin tsoro ba mutum ba. Daga haka kawai ya wuce yana tafiya cikin sassarfa kafin ta ji ya ce, kada ki sake ki mana amai a gida. Da kallo ta bi shi har ya shige cikin gida, murmushi ya kama ta, miyau ta zubar da ya cika bakinta, a fili ta furta, he is nice. Ashe ya lura ta kusa amai. Bata san da zuwan Munari ba sai ta ji kawai ta dafa ta har ta tsorata, sai da ta waiga ta ganta ta sauke numfashi tana faɗin, har kin bani tsoro. Munari ta ce, hala ya Imran kika gani, yanzu na gan shi ya shiga gida yana cika yana batsewa. Intisar ta ce, kamar wani kabewa. Dariya suka saka har da tafawa suna ficewa daga gidan. Suna tafa suna hira har gidan mama. A ƙofar gidan suka yi sallama da Munari akan gobe za ta zo kafin Inti ɗin ta wuce. Sai dai Intisar ta ɓoye Munari abin da ya faru tsakaninta da Imran, haka kurum ta ji ba za ta iya faɗa mata ba. Hawa Intisar ta shiga cikin gida tana nuna ma mama abin da Anti Safiya ta ba da a kai wa Umma, ta karɓa ta gani tana godiya. Ranar bacci barawo ne ya sace Inti saboda murna. Asubar fari ta tashi ta yi ma mama sharar ɗaki, ta share tsakar gida. Ta zo ta saka kettle da ya tafasa ta juye ta yi wanka. Kafin ta fito mama ta haɗa mata abin kari saboda murna ko yunwa ma ba ta ji, sai da mama ta matsa mata ne ta sha ti kaɗan da biredi. Ƙarfe 11 na safe Bashir na falon mama shi da su Abidin. Shi daman ɗan aƙida ne, baya son tafiyar dare kuma baya son ɓata lokaci, shi yasa suna gaisawa da mama ya ce Inti ta fito su ɗauki hanya. Sagir ne ya fitar mata da kayanta akwati ɗaya za ta koma da shi, sai saƙon mama da na su Inno, sai na Anti Safiya, ba wasu kaya ne masu yawa ba. Tun tana cikin gida ta kira Munari ta faɗa mata ya Bashir ya zo za su tafi. Munari ta ce ga ta nan zuwa, sai dai shiru har Bashir ɗin da Sagir suka fita waje aka gama saka kaya a but, Munari bata zo ba. Ita kuma har ta kawo falo ta ga Imran ya fito harabar gida, sai ta laɓe ta leƙa ta ga ko ya fita, sai ta ga yana jingine jikin mashin yana danna wayarsa ƙarama. Ba shi ma da niyyar tashi, ballantana ta samu ta fita, kuma ta tabbata in ya ganta ba zai bar ta ta fita ba. Sai ta tsaya nan falo leƙensa, gashi ta bar wayarta a cikin bedroom ɗinta. Intisar na ta kira bata ɗauka ba. Ya Bashir na ta mata faɗan baya son tafiyar dare, ga yara ya zo da su, dole tana ji tana gani ta faɗa gidan gaba tana tura baki, domin ta san ko giyar wake ta sha bata isa ta ce su jira zuwan Munari ba ko kuma su biya gidansu. Dama daɗi ne ta san zai matsa mai, amma yau ba daɗi bata isa ba. Saboda haushi ma Abid ɗin na hawa jikinta ta harare shi, ta matsa jikin ƙofa tana tura baki. Bashir bai damu ba, kallanta kawai yayi ya kaɗa kai. Abida tana jikinsa ta lafe, ita akwai son jiki ne. Abidin ɗin ne sarkin wasa. Haka suka tafi, Sagir na ɗaga musu hannu da mama ita ma tana ɗaga musu hannu. Allah sarki sabo turken wawa. Muna dai dole ɗaki ta koma tana cizon yatsa. Wayarta ta ɗaga ta ga kiran Intisar sai ta bi baya. Intisar na ganin kiran Munari ta ki ɗauka, sai da ya katse ta tura mata saƙo, muna hanya na yi ta jiran ki baki zo ba. Munari na ganin saƙon sai da ta ji wani iri, da sauri ta rubuta mata, I'm sorry bestie, na so na fito ya Imran na gani a haraba shi yasa, Allah ya kiyaye hanya, ki gaida daɗi da Umma. Ta tura ma Intisar wanda tana gani sai da ta murmusa cikin dariya ta tura ma Munari, is okay, amin za su ji, ki kula da kanki da kowa da kowa, especially murɗaɗɗen yayanki Imran. Tana gama tura mata ta mai da wayarta jaka tana murmushi. Bashir na kallon ta bai ce mata komai ba, sanin ko yayi magana ba za ta tanka sa ba. Yau ya san karansa da daɗi ba daɗi, sai dai ya toshe kunnensa. Munari kuwa tana ganin saƙon ta zaro ido a fili ta furta, ni ai ba zan iya kula da ya Imran ba, tab jan.
Ko da Intisar ta dawo, Daɗi baya gida, Umma ce kaɗai sai Anta Hauwa. Intisar ta makale Umma tana murnar ganinta, haka ta rungume Anta Hauwa tana murna. Ya Bashir ta bari da shigo mata da kayanta, murna ya mantar da ita. Shi yasa aka ce no place like home. Intisar ta fahimci hakan. Umma ta yi mata shinkafa da miyar kaza sai kunun aya. Intisar ta zauna ta ci ta ƙoshi sosai. Daɗi bai dawo gidan ba sai dare. Inti ta rungume shi tana murna. Shi kansa bakinsa ya kirfuwa saboda dawowar 'yan lelan nashi. Ranar kusan raba dare suka yi suna hira. Daɗi ya sha hirar makaranta da ta mama da ta yasa Sagir, sai hirar Munari da 'yan gidansu da saƙon gaisuwa Abba zuwa gare su. Ta kuma ba Umma saƙon Anti Safiya, Umma ta karɓa tana ta godiya, da saƙon mama na garin ɗan wake da yaji, sai daddawa da kakkiya da kuka da kuɓewa. Haka ma wadda ta aiko wa masu Inno har da garin kunu. Umma sai murna take. Intisar sai da ta duba ledar kayan ci karo da sigarin da ta karɓa hannun Imran da leta ɗinsa. Saurin ɗauka ta yi ta jefa cikin toilet ta yi flushing kada wani ya gani ta shiga uku. Intisar tana matuƙar jin daɗin hutunta a gida. Kwananta 4 da dawowa ta je gidan su Nasara ta wuni, daga gidan ta biya Badarawa ta gaida Inno da Malam Babba, sai dare Muda 'yar kota ta dawo gida. A ranar ne da daddare Munari ta kira suka gaisa da Umma har da Anti Safiya. Bayan sun gama magana ne Intisar ta nuna Umma hoton su ita da Munari da suka ɗauka a makaranta. Umma ta ƙura Munari ido a fili ta ce, "Kuna kama da ƙawar taki Intisar." Intisar ta ce mata, "Haka kowa ke faɗi Umma, kin san an ce ƙawayen juna wani lokacin kamar su na rikidewa." Umma na dariya bata ce komai ba. Suna cikin haka ne sai ga Daɗi ya shigo. Da ya tambayi me suke dariya, Umma ta ce ya bari ya huta. Daga nan ya manta, ita ma Intisar ɗin sai ta sha'afa. Har gidan ya Bashir ta je ta kwana 2, da ƙyar kamar tana kan ƙaya ta matsa ya dawo da ita gida. Suna waya da mama da Sagir lokaci bayan lokaci, suna gaya mata sun yi kewarta. Munaru kuma kusan kullum sai sun yi magana da juna ta waya ko ta WhatsApp. Kwanan Intisar 10 da dawowa daga Kano ta fara zazzaɓi mai zafi wanda sai da ya kwantar da ita a asibiti. Malaria ce ta mata mugun kamu. Sauran Kano sun ɗebi rabansu. Daɗi na ta faɗin me yasa ba a saka mata magani a gidan mama tunda akwai sauro. Intisar ta dawo da malaria. Ran Umma ya ɓaci. Ta dubi Daɗi tana faɗin, "Haba abban Inti, ka daina faɗin haka kamar baka yarda da kaddara ba, kuma da kake faɗin an batta sauro ya cije ta, ita Aminan za ta zauna tana kula kada sauran ya cije ta ko? Kuma ita da Sagir da suke gidan su ba mutane ba ne? Intisar ce kaɗai mutum tun da 'yar so ce." Ta faɗa tana bayyana ɓacin ranta. Har Daɗi zai yi magana Bashir ya girgiza mai kai kada su fara faɗan gaban suruka. Dole ta sa Daɗi ya bar maganar, amma Umma sai huci take, ranta ya gama ɓaci. Wasa wasa dai sai da Intisar ta kusa share sati a asibiti saboda ta ji sauƙi, likita ya ce zai sallame ta. Daɗi ya hana, ya ce sai ta ƙara hutawa. Kwana 6 ta yi ta koma gida. Munari ta sani tunda da ta kira wayar Intisar ɗin Umma ta ɗauka ta gaya mata tana asibiti ba ta da lafiya. Hankalin Munari ya tashi, ta kuma tashi hankalin su Abba sai da ta ji Intisar ta samu sauƙi har an sallamo su daga asibiti ta dawo gida. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah gari ya waye mutanen gari ku bar